Ta hanyar wannan code ɗin za ka iya samun data mai sauƙi a layin MTN, 1 gig a farashi mai sauƙi ₦200 maimakon ₦800 yadda ake sayar da data, za ka samu 1 gig a ₦200. To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, barkanmu da warhaka. A wannan bidiyon zan nuna muku hanyar da za ku bi ku sayi data mai sauƙi mai ƙarfi a layin MTN. Amma ku sani wannan ba kowane layi yake yi ba. Iya layukan MTN ne, a layin MTN ɗin ma ba kowanne ba ne. Idan ka san layin Zain ne da kai, ba da kai nake ba. Yanzu ina magana ne da masu MTN. So ku daure ku kalli bidiyon daga farkon shi har ƙarshe. Ta nan ne za ku san hanyar da za ku bi ku sayi data mai sauƙi. Sannan matakin ƙarshe shine mataki mafi muhimmanci. Idan yau ne ka fara zuwa wannan channel namu mai albarka, so ka daure ka danna mana alamar like da subscribe, sannan ka yi share, ka danna alamar ƙararrawa. So mu shiga cikin bidiyon. So da farkon ka zo dialing na wayanka, za ka zo ka sa *121#. So bayan ka sa, sai ka danna alamar kira, ka zaɓi layin MTN ɗinka, sai ka danna alamar kira kamar haka. Zai gama running. So bayan ya gama, zai zo shi nan wajen. Muna da wajen data guda huɗu. Na farko akwai top deal, akwai data for me, akwai best for me, ga su nan wa'annan guda uku. So bayan ka zo kan wajen, za ka zo kowanne suna ba da cheaper data mai sauƙi. So wani sa'in ma za ka ga in naka akwai na huɗu wanda smart data. So za ka zo za ka taɓa wajen, za ka zaɓi number one. So ga shi nan number one, data for me ɗin nan. Ga shi nan suka ce za su baka data a farashin 1.5 gig a 300, wato 1 gig da 50 MB a farashi na ₦300 maimakon kusan 1,000 da wani abu. So idan za ka siya, za ka iya taɓa number one ɗin nan kamar haka, za ka sayi data. Bayan ka taɓa number one ɗin, ga shi nan suka ce get 1.5 data for as low as 300 naira only, data is valid for 7 days. So za ka ƙarar da wannan data ne a cikin kwana 7, wanda idan baka ƙarar da wannan data a cikin kwana 7 ba, so za su kwashe. So za ka zo ka taɓa number one ɗin nan ne haka, active. So kana taɓa number one ɗin nan active, za su baka daman ka in akwai kuɗi a layin za su iya ba, sai ka ga sun baka data. So sannan bari mu koma yanzu mu je mu shiga number two. So bayan mun dawo number two wajen data for me ɗin nan, so za ka zo kowanne za ka iya bi a ciki ka duba ka ga wanne ne data su yafi sauƙi, wanne za ka siya. So mun zaɓi number two, sai mu danna alamar send. So bayan mun zo mu alamar send, yauwa. So wajen number two ɗin nan, gashi nan suka ce number one, get 1 gig a 200. So za su baka 1 gig a ₦200. Number two kuma suka ce 2.5 gig a 900. So kowanne ka ga za ka iya siya, za ka iya siya. Sannan data su tana da ƙarfi sosai. So in number one ne kake so, za ka zo ka taɓa number one. So za ka zo ka taɓa number one, suka ce shi kuma ma wannan za su ma baka a farashi a 1 gig. Eh, za su baka 1 gig a 200. Sannan data zai yi kwana 30. So kun ga wannan babban wannan ka samu discount sosai, 1 gig a 200, sannan zai, gashi nan suka ce kwana 30, is valid for 30 days. So yawanci ni ma ina amfani da wannan ne, wanda za ka iya siyan ko da 2 gig ma a ₦400, sannan zai ma wata kan ka ƙara. Sannan data su tana da ƙarfi sosai wajen yin browsing ko wani abu. So ga bari muyi back mu je mu number two kuma. Za ka shiga number two, wanda su kuma za su baka data a 2.5 gig a ₦900. So shi kuma suka ce, so kowanne kuka shiga za su faɗa muku yaushe ne zai ƙare. Shi kuma suka ce enjoy 2.5 gigabyte data for as low as 900 naira only, data is valid for 2 days. So wannan zai expire ne data a cikin kwana 2. So kaga gaskiya wannan bai yi ba. So za mu iya zuwa, za ka iya zaɓan ko number one ɗin ma.
So bayan mun dawo back, ga can na huɗu kuma. Na ukun nan shi ba sa ba da data, price for me ɗin nan. So za mu zo mu na huɗun nan, smart data haka, sai mu taɓa number 4. So nan za su baka offer ne, kai za ka zaɓi na long as datar ka za ta yi. So idan na rana ɗaya ne za ka iya shiga, in datar ka na rana ɗaya za ka yi amfani da shi. Za su baka price, gashi nan, 1 gig a ₦250, amma ka sani ka riga da ka zaɓi na rana ɗaya. So za mu yi back, gashi nan. So in na 70 days ma kake so, on one week kenan, kwana 7, kuma ma sati 2, 14 days kake so, so duka za ka iya zuwa. Gashi nan mun zo na 7 days, suka ce za su baka data na kwana 7 a 1,500, data 7 gig. So in ta ma za ka iya siya. Sannan muka koma muka yi back, muka je mu na number 3 wanda suka ce za su baka kwana 14, wato za ka yi sati 2 kana amfani da data. Kan ta su gashi nan suka ce za ka sayi 12 gig a farashin ₦2,500. So bari mu je mu kuma na huɗu wanda shi kuma kwana 30 ne. So shi kuma suka ce gashi nan za su baka 16 gig, zai ma kwana 30 a farashi na ₦3,500. 17 gig kuma za su baka shi a farashin 4,000. 39 gig kuma za su baka shi a farashi na 8,000. So yanayin yadda ka san kake aiki da datar ka ne, so za ka iya siya. In ka san kana cin data da yawa, so za ka iya zuwa, in ma wannan na farkon ne, in ma wannan, so kowanne za ka iya siya. So wannan ne hanyar da za ka bi ka samu data mai sauƙi a layin MTN, ba sai ka je kana sauke application na data ba, ko kuma kana siyan data a farashin 500, ko kuma 1 gig a farashin 500 ko kuma 800. Sannan wannan datar da kuka gani ta layin MTN tana da ƙarfi sosai wanda ba za ta baka matsala wajen browsing ba ko kuma abu. So wannan shine ƙarshen bidiyon. Kar ku manta ku danna mana alamar like da subscribe, sannan ku yi sharing na wannan bidiyon domin 'yan uwa su ma su amfana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.